Assalamu alaikum, sunana Auwalu DJ. A yau na zo muku da wani abu sabo a wannan channel na wanda nake so mutane su ƙara da shi, wanda za a dinga kawowa kowane sati sau biyu, wani lokacin sau uku. So ku biyo mu. Wannan abubuwan da kuke gani a gabana a wani program ne da ake kira Adobe. A Adobe dai sunan wani kamfani ne wanda yake producing ɗin softwares daban-daban wanda muke amfani da su muke yin abubuwan da muke yi na multimedia insha Allah. Kamar yadda wanda kuke gani nan wajen, duka kayan Adobe ne wannan. Kamar kun ga, na farko Adobe Photoshop, na biyu Adobe Encoder, Enco shine encoder. Wannan Adobe After Effects kenan, wannan Adobe Pro, wannan kuma InDesign, wannan Adobe Flash, wannan kuma Adobe Flash Builder, wannan Adobe Illustrator, ga Adobe Bridge shi ma, ga kuma Fireworks, ga kuma Dreamweaver, ga Adobe Audition, ga Speed Grid, ga Prelude, ga kuma Lightroom. A kamar a cikin nan yadda kuke gani, duka waɗannan abubuwan kamar da na gaya muku na Adobe ne. So za mu ɗauki ɗaya daga ciki mu fara yin abu, amma kafin mu ɗauki ɗaya daga ciki, duka waɗannan programs ɗin za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ɗaya mu yi tutorials a kansu, yadda mutumin da bai iya ba ma zai biyo mu along, ya biyo mu along, ya yi subscribing saboda ya dinga jin abin da za a yi. Yes. So gaba ɗaya waɗannan programs ne na Adobe. So za mu dinga ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya muna yin bayani a kai insha Allah. Amma abu na farko da za mu ɗauka, za mu ɗauki Adobe After Effects. Adobe After Effects shi za mu yi magana a kansa, shi za mu yi magana a kansa. Wato kaga logon sanan shine wannan Adobe After Effects. So za mu zo za mu yi magana a kan shi da yaya za ka yi amfani da Adobe After Effects. A Adobe After Effects dai software ne wanda ake yin amfani da shi a yi VFX da shi, ana yin kuma editing da shi duk dai alamsa. So ka biyo mu ka ga yadda za mu koya ma yadda za ka yi amfani da shi. Wannan kuma training ne wanda shi ma za mu dinga yin sa kamar yadda na gaya muku, duk bayan kwana 2 za mu dinga yi. So ka biyo mu wannan channel ɗin namu, Awal DJ AMD, duk za mu dinga wannan fundamental training class ɗin a ciki. So kamar yadda kuke gani, na kuma gaya muku za mu soma ne da Adobe After Effects, wato AE. So kun ga logon sa yadda yake. So kuma tun da lokaci yana tafiya kuma zamani ne yake canzawa, so za mu dan sauko, ba za mu dan sauko ba sosai, amma ba za mu yi amfani da old version ba na kuma Adobe, amma za mu dan yi amfani da kuma sabo, wato 2018, shi ma za mu yi amfani da shi saboda 2019 is more of complicated. So amma za mu yi amfani da 2018 insha Allah. So ku biyo mu wannan channel ɗin na Awal DJ AMD, za mu kawo muku yadda ake amfani da Adobe After Effects. Mun gode.